Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran Eagle 24. Ga kanun labaran. Allahu Akbar. Allah ya yi wa attajirin nan Alhaji Bashir Usman Tofa rasuwa a yau. Majalisar Shura ta Shari'ar Musulunci ta naɗa Hidayatullah a matsayin sabon shugabanta. Za mu saka kafar wando ɗaya da masu fataucin miyagun ƙwayoyi a wannan shekara, in ji hukumar NDLEA. Ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta sakandaren Gwarzo ta gudanar da wani taron ƙarshen shekara. Muna ɗauke da rahoton bikin sharrake da aka gudanar a nan garin Kano da ma wasu labaran. Yau dai muna 29 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443, wanda ya zo ɗaya da 3 ga watan Janairun 2022. Ga cikakkun labaran tare da ni Maryam Awal Maina. Shugaban hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi Buba Marwa a ranar Asabar ɗin nan ya jaddada matsayin hukumarsa ta NDLEA kan masu fatocin miyagun ƙwayoyi a cikin saƙonsa na sabuwar shekarar 2022 da muka shiga. Ya kamata su yi izina da abin da ya faru a shekarar 2021, a inda hukumar ta ingiza sama da masu fataucin miyagun ƙwayoyi sama da guda 1,200 zuwa gidan ɗan Kande, waɗanda suka haɗa da mutane daga ƙasashe daban-daban da muka kama da masu safara har guda shida waɗanda suka kasance a cikin sana'ar sama da shekara 10, a cewarsa. A ƙarshe Marwa ya bayyana cewa masu safarar miyagun ƙwayoyi na da lokaci na tuba tun kafin arangamar su da hukumar, domin yawancinsu sun fara kasuwancin ne da nufin tara dukiya, kuma sun tara kuɗi mai yawa da wannan kasuwancin, wanda kuma yana ci gaba da cutar da al'umma. Saboda haka lokaci yayi da su sauya sana'a. A nan kuma Majalisar Shura ta Najeriya ta SCSN a ranar Lahadi ta ayyana sunan Sheikh Abdulrashid Hidayatullah a matsayin shugabanta na ƙasa. An bayyana shi a matsayin shugaban ne biyo bayan rasuwar Dr. Ibrahim Datti Ahmad a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata. Majalisar Shura ta Shari'ar Musulunci ta kaɗu matuƙa da rasuwar ɗaya daga cikin jagoranta, wanda tun gabanin rasuwarsa yake a matsayin shugaban majalisar ta ƙasa baki ɗaya. A yayin da muke juyayin wannan babban rashin tare da sallama hukuncin Ubangiji, duba da la'akari da kundin tsarin majalisar, Sheikh Abdulrashid Hidayatullah, wanda yake a matsayin mataimakin shugaban majalisar a halin yanzu, shine sabon shugaban Majalisar Shura ta Shari'ar Musulunci a Najeriya, a cewar majalisar. A nan kuma makarantar tsofaffin ɗalibai ta sakandaren Gwarzo a nan garin Kano sun gudanar da wani taro na ƙarshen shekara a ranar Asabar 1 ga watan Janairun shekarar 2022. Ga wakilinmu ɗauke da cikakken rahoton.
Da waɗannan mare-mari na Dawakin Tofa, wasu mare-mari duk ku ƙare musu kallo. Ga dani, ga gidan sada can, ga Dawakin Tofa, ga mare-marin ƙofar kicin, TD Technical Drawing da Woodwork Studio su ne guda biyu. In za a tuno wannan daidai gurin an je bayan dining hall kenan. S Modi, principal na GSS Gwarzo, 2004 ya tafi, ya kuma koma ga Allah, Allah ya gafarta masa. Dama an yi lissafin duk abin da za a kashe a waɗannan aikace-aikacen, na ji ya fara a farko, amma zan ƙara buɗawa. Wannan saƙo ne na kwamitin gabatar da zaɓe.
Za mu je Gwarzo da kanmu, za mu duba wasu abubuwa, kuma in Allah yarda a WhatsApp group ɗinmu za mu tabbatar muku areas ɗin da abubuwan da za mu intervening directly kamma a zo general intervention, wanda shi ma muna ciki.
Muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana yau ta wannan zaɓe da za mu yi da kuma gudanar da taro na shekara-shekara. Sunana Ado Murtala Zaharaddin Yakasai daga Class 82 chapter, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa taron kansa, kuma ina cikin 'yan hukumar zaɓe wanda za su gabatar da wannan zaɓe tun daga shirya shi har zuwa sanda za a gama shi yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ahmed Shehu Yakasai, ni kuma old student ne na Government Secondary School Gwarzo. Mu ne pioneers, mu muka fara karatu a wannan makaranta from 1970 to 1974. Alhamdulillahi, wannan ne taro na farko da ya haɗa 'yan makarantar Gwarzo tun daga 1970 har 'yan 2021.
To mun ga abubuwa na jin daɗi saboda mun gamu da 'yan uwanmu, mun tattauna, mun zumunci, kuma mun ga abubuwa na ɓacin rai da baƙin ciki saboda mun ga yadda makarantar mu ta lalace kamar ma ba ɗan adam ne yake zaune a wajen nan ba.
Sunana Ahmed Abdullahi. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka gama makarantar Gwarzo na farko, kuma na yi murna wanda ya yi jawabi wanda ya gabata. Zan ba da ɗan tarihi kaɗan saboda daga gidansa wannan abin da muke yau ya taso. Da duk an kama ana chapter class chapter kaza class chapter kaza, amma daga baya a meeting ɗinmu na class 74 muka ga cewa ya kamata mu gayyato duk gaba ɗaya na makarantun da chapter chapter ɗin. Ahmed Shehu Yakasai shi ya ɗauki nauyi a gidansa, muka zauna muka yi wannan meeting tare da waɗanda suka zo daga chapter chapter daban-daban.
Muhammad Nasidi, Eagle 24.
A safiyar yau ne, Litinin 3 ga watan Janairun 2022 ne muka waye gari da rasuwar shahararren ɗan siyasa, marubuci kuma attajiri wanda ya yi fama da gajeriyar rashin lafiya kafin rasuwar tasa. An haifi Alhaji Bashir Usman Tofa a ranar 20 ga watan Yunin 1943 a jihar Kano, kuma asalinsa ɗan ƙabilar Kanuri ne. Ya yi makarantar firamare ta Shawuci inda ya ci gaba da zuwa makarantar City School a birnin Kano a tsakanin shekarar 1962 da 1966. Sannan ya halarci makarantar Provincial College Kano da City London College a shekarar 1973. Ya yi aiki a wurare kamar Royal Exchange Insurance, kuma ya yi shugabancin kamfanin International Petrol Energy Company IPEC da kuma Abba Uthman and Sons Limited. Alhaji Bashir Usman Tofa ɗan siyasa ne wanda ya kai ga yin takarar shugaban ƙasa inda ya rashin nasara a hannun Moshood Abiola, wanda tsohon shugaban ƙasa ne na mulkin soja, wato Janar Badamasi Babangida ya shirya domin dawo da shugabanci hannun farar hula. Ya kuma rubuta littattafai kamar haka: Rayuwa Bayan Mutuwa, Tunaninka Kamanninka, da Musha Dariya, da kuma Amarzadan da Zoben Farsiya da dai sauransu. Ya dai rasu yana da shekaru 75 a duniya. Muna yi masa fatan Allah ya sada shi da aljanna, amin. An gudanar da wani biki na shan rake a jiya Lahadi 2 ga watan Janairun sabuwar shekarar nan. Kuma wannan biki shine karo na uku da aka gudanar a unguwar Ɗorayi da ke nan garin Kano. Wannan biki dai kan samu halartar jama'a bisa jagorancin mai unguwa da ma sauran shugabannin baki ɗaya. Ga kaɗan daga cikin yadda bikin ya wakana.
Ga rake ya hau layi.
Sunana Sunusi Lukman Ɗorayi, mai unguwar Bello.
Alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da wannan biki na shan rake aka yi a cikin unguwarka, me za ka iya faɗa dangane da wannan biki da aka yi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, har kullum farin cikin mu abin da zai faranta wa matasa. Duk abin da matasa suka zo da shi na alkhairi da zai faranta musu, muna murna da shi, muna kuma goyon baya, kuma muna tare da su a duk inda za su je, kuma za mu je in Allah ya yarda.
Wani alfanu kake gani na wannan biki na shan rake ya kawo a cikin matasa ko cikin al'umma gaba ɗaya na wannan unguwa taka?
Alhamdulillah, daga lokacin da aka fara shan raken nan mun samu haɗin kan matasa. Duk yadda muke so mun samu haɗin kan matasa fiye da duk yadda kake zato, kuma suna magana da murya ɗaya. Ko me za su yi kuma za ga sun haɗu, kuma suna shan raken ne.
To, wane irin kira kuma za ka yi gare su a gaba ko a nan gaba ko kuma a duniya gaba ɗaya ko wani mataki da gwamnati ko wani abu da duk dai kake ciki da za kake buƙata ka ba su?
To, kirana da matasanmu musamman na unguwata, a tashi tsaye wajen ilimi da sana'a da karatu. Ai ilimi da sana'a. A tashi tsaye wajen ilimi da sana'a domin ta hanyar ilimi ce za mu gogayya da kowane irin mutum.
Sunana Aminu Mai Ƙafa Ɗorayi.
To, meye matsayinka a wannan biki na shan rake da ake shiryawa duk shekara?
Matsayina shine ni ne shugaban taro da ake insha Allahu duk shekara mu muke haɗa wannan taro da ake yi.
Wallahi za a kama raken ka ina ajiye shi ya fita.
To, me ya ja ra'ayinku na haɗa wannan taro har kuka fara shi yau har kaso na uku?
To abin da ya wallahi ya haƙuri.
Abin da ya ja ra'ayinmu saboda zumunci da muke kuma muna ba da nishaɗi, 'yan unguwa unguwa suna zuwa, muna burge jama'a kowa da kowa in ya zo kuma zai ga abin ya burge shi.
Kaga Alhaji Rabi'u ya ce bai ji daɗi da wasa. To duk za mu gyara.
Da farko dai ni sunana Kabiru Sa'ad Mikael, wanda aka fi sani da Kabiru Rodo Ɗorayi.
Aka riƙa kira na a waya kamar ɗan
Ni ne vice chairman na wannan ƙungiya ta Haɗa kan cigaban matasa mashaya rake.
Ƙungiya ce ma kenan.
Eh.
To alhamdulillah, me ya ja hankalinku na yin wannan shan rake ko kuma wannan tafiya taku ta mashaya rake?
Eh, abin da ya ja hankalinmu so ba komai ba ne. Ka san mutane kowa da irin al'adunsu, da irin yarensu, da irin ɗabi'unsu, da komai dai da ka san jama'a suke. So mu yawanci Malam Bahaushe yakan saki al'ada sai a roto wani.
Shugaban Amurka Joe Biden ya baiwa takwaransa na ƙasar Ukraine Zelensky cewa Washington za ta ɗauki matakin da ya dace muddin Rasha ta yi yunƙurin mamaye ƙasar ta Ukraine. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta jibge dakarunta a iyakokin Ukraine. Shugaba Biden ya shaidawa takwaransa na Ukraine ƙarara cewa Amurka da aminanta da sauran masu hulɗa da ita za su yi taron dangi wajen mayar da martani muddin Rasha ta ci gaba da mamaye Ukraine. Wannan goyon bayan na Amurka ga Ukraine na zuwa ne kwanaki kalilan da Biden ya gargaɗi shugaban Rasha Vladimir Putin cewa zai ɗanɗana kudarsa muddin ƙasarsa ta ƙaddamar da mamayar soji a kan ƙasar. Bayan wata ganawa ta wayar tarho da shugaba Biden, shugaban Ukraine ya wallafa saƙo a shafinsa na Twitter yana mai miƙa godiya ga Amurka kan irin goyon bayan da ta nuna masa, inda kuma ya ce wannan ganawa da suka yi ta daɗa nuna irin kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin ƙasashe biyun. Daga ɓangaren wasanni kuwa ga wakilinmu Abdurrahman Usman ɗauke da cikakken rahoton.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara wasanta na shekarar 2022 da tuntuɓe, inda ta sha kashi da ci 1 mai ban haushi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. Ita kuwa takwararta ta Barcelona ta samu nasara ne akan Mallorca da ci 1-0. A gasar Premier League kuwa, Liverpool ta yi canjarar da Chelsea inda suka buga 2-2, a yayin da Man City ta lallasa Arsenal da ci 2-1. A kasuwar musayan 'yan wasa kuwa, yayin da makomar Lukaku take lilo a Chelsea, ana ganin akwai yiwuwar komawarsa Tottenham inda za su haɗu da Antonio Conte, wanda suka aiki tare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Abdulrahman Usman, Eagle 24.
Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, da mai ɗaukar mana hoto Tasi'u Nuhu Abdullahi, sai kuma mai tace mana hoto Ahmad AY Daneji, sai kuma ni da na karanta Maryam Awal Maina nake cewa a huta lafiya.